Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. To, alhamdulillah. Tun jiya na ga update da Sidra suka fitar, gaskiya ban samu daman kawowa ba saboda uzururruka. To, ga update ɗin dai kamar haka, wanda gaskiya musamman na saman nan shine dama ni based on my own perspective and analysis nake ta jira. Dan ko da yawanci ake ta maganar za a fara swapping, ni ban ga yadda za a iya fara swapping ta a yi swapping, ma'ana swapping na asali wanda take ɗauke da daraja a kanta ba. Face sai abin da ake ba mu ya zamanto sun sauya akalarsa, ma'ana sun rage ba mu token guda biyu. To, daga duk lokacin da Sidra suka yi halving, suka rage ba da token guda biyu, suka koma misali 0.5 ko 0.001 ko 0 point something dai. Amma maganan guda ɗaya dai kan, guda ɗaya dai kan gaskiya zai wahala, gaskiya zai wahala. Dan ko a dala 100 ɗari Sidra ya fito guda kai, ko a dala 10 goma ne, a ce kullum za a baka guda biyu, zai wahala gaskiya, gaskiya zai wahala ko a dala 10 goma ne. Kana da dala 28 duk rana kenan, kana da dala 20 ashirin duk rana kenan. Kun ga abun ai bai zai yiwu haka ba a gaskiya. To, gaskiya ni daga ganin wannan updates ɗin, na san Sidra ko ba fara transaction kafin Disamba ba, early next year dai kan insha Allahu za a fara. Duba da abin da post ɗin take ɗauke da shi, duk da dai su ma suna irin bayani kaman irin na Pi, shagube kawai suke yi, ba za su fito directly su yi bayani an dai abin da ya shafi maganan waƴannan price da sauransu da darajar abun ba ne. Sai dai kawai ka san abun na da muhimmanci. To, kamar yadda suke cewa, "The swapping issue is fixed." In kuka lura ai kwanaki mun ce muku akwai wayanda suka samu issues wajen swapping. Mutum da ya je yayi swapping ya ga coin 2,000, 3,000, dubu kaza. Har da wasu wayanda suka kasa tara hankalinsu. Mutum ya yi swap ya ga irin wannan huge amount of coin wanda ka san ba kai kai mining ba, sai aka yi gaggawa aka fitar aka kai MetaMask. Yasa suka yi shutdown ɗin abun gabaki ɗaya, suka yi frozen account ɗin wayanda suka yi wannan, da wanda ya cire da wanda bai cire ba, duk an dakatar da account ɗin tukun suna investigation. To, kun ga abin da yawa, Allah ya kare mu baki ɗayan mu dai. Wayanda suka yi irin wayannan act ɗin da sauransu sun samu issue ne da swapping. In ba ku manta ba, na kan 180 ne, sai kuma next week kwana bakwai bakwai za ka iya swapping coin ɗin 180 daga Sidra token zuwa Sidra digital asset. Within 7 days ne za ka iya swapping coin ƙwaya 180. Sai suka ce sun yi fixing issue ɗin. Duk da dai na ji wani yana bayanin cewa KYC ya dawo, za a iya yi, amma dai ni ban gwada ba tukunna gaskiya. As for now dai kan ni ban ma shiga na gwada ba, sai dai na ji ana bayani ya dawo. The swapping issue is fixed. An magance matsalar swapping and we are going to do major updates. Sannan kuma za mu kawo sauyi mai yawa for the daily token and swapping by December. Ga token ɗin da ake ba wa mutane a kullum kullum da kuma shi karan kansa swapping ɗin by December. To, kamar yadda na ce tun a shimfiɗar zancen, shi daga lokacin da aka ce maka an yi halving a Sidra, to daga lokacin ka sa ido, anytime from then mutum zai iya ganin darajar Sidra, sakamakon bai zai yiwu Sidra ta fito a yadda ake harsashai ba.
Ya zamanto ana ba ma mutum ƙwaya biyu a kullum, bai zai taɓa yiwuwa haka ba. Sannan kuma ma kun ji suna bayanin har da shi swapping ɗin ma karan kanshi za a sake updating nashi. To ba lallai ba ne ya zamanto za ka iya swapping coin guda 180 kenan. Amma wannan based on ni abin da na fahimta ne, ba wai daga gare su ba ne. Tunda kun ga za a sake updating shi swapping mechanism ɗin, to ba lallai ba ne kuma mutum ya iya swapping ƙwara 180 take zuwa sati ya sake. To Sidran ma nan gaba ma, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Minimum dai abin da za ka iya swapping 14 ne. To na tabbatar muku nan gaba ma kafin ka samu Sidra 14n nan, ai sai ka yi kaman kana yi. Sai update na biyu, Microsoft email. Suna cewa Microsoft email, which include Hotmail, Outlook da Live, are blocking our messages. To wayannan email suna blocking messages namu, saƙunƙunan da muke turawa. Shine kuka ga ake samun matsalar OTP ko gurin registration mutum ya tara hankalin shi ya bi step by step da aka gano daga baya ba dai wahala. Shi yasa wasu har gobe sun kasa iya registering sabon account na Sidra, ko kuma ko sun yi ma referral baya hawa, saboda there are some certain step da ake bi a yi shi. Causing missing OTPs, wanda sakamakon rashin isar da saƙo yana janyo wa OTP baya kammaluwa. An important update da kuma update muhimmai, saƙuna muhimmai da ya kamata a ankarar da mutane. After 4 months with no resolution. Ai in ba ku manta, tun watannin baya aka fara samun wannan issue. To tun watannin baya an yi wata 4 ana samun wannan tangarɗa, su kuma ba su gyara ba. We are recommend switching to alternative email service. To duba ga haka, ba za mu tsaya ci gaba da ɓata mana lokaci ba da al'ummarmu. Mu za mu nemi wata sauyi ta daban. Za mu sauya aƙala zuwa wasu mail processing na daban. To wannan shine update da Sidra suka fitar. Amma kamar yadda na ce muku, ba wanda ya fi ɗauka min hankali, wanda dama ni gaskiya based on analysis ɗina na fi jira kaman wannan. To sai yanzu ni gaskiya na fahimci Sidra suna da buƙatan tafiya open, su fara transaction. Dama su suna mainnet ma za a iya cewa. Su dai transaction da liquidity shine kawai abin da ake buƙata, ko a ce swapping, da kuma tana ɗauke da daraja, don abin da kawai ba su sanya mata ba kenan a yanzu, duba da cewa ba su kammala wasu ababen da suke son su cimma ba. Wanda muke fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su sa'a da mu ɗin baki ɗaya, ya taimaka a kammala wayannan project project ɗin cikin aminci. Amin summa amin.